Allah mai iko Fatima. Ai kuka da wani sa abu a rai ba shi ne id kamace ki ba a yanzu. Ai bai kamata ki dinga kuka ba. Na san abin da ciwo har ga Allah, rashin mutum naka da ciwo. Amma ko bayan wannan ni ina mamakin da ke ta kuka. Bai kamata ga mutumin da ya sanadiyar rashin nasa kuma a ce wai ya zo yana kuka ba. Kin san da zaki da kin sani kika aikata?
Amma mama.
Amma me? Na san ba za ki so Fatima, amma gaskiya nake faɗa miki, tun da yaran nan suka rasu kika ɗora wa kanki damuwa da rashin sukuni. Gashi auren ma da kika sake yi daga baya shi ma ya zo ya mutu.
Mama, ba ko da yaushe nake kukan rashin Akila da Muhsin ba. Ina kuka ne ta yadda rayuwata ta koma ba ta da madogara. Ina tunanin shi Yusuf ɗin da na aura zai zamto min garkuwa a gare ni, amma ya watsar da ni. Yanzu kina ganin wane ne zai zo ya aure ni?
Baki san wani abu Fatima, akwai mutane da yawa da za su iya auren mace komai irin abin da ta yi a baya wallahi. Ai abin rabo ne.
Ni Umma, wani mutumin arziki ne kike ganin zai zo ya aure ni? Me na aikata a cikin aure na na abin arziki da har zai gani ya aure ni?
Kuma fa haka ne. To, Allah ya shige mana lamarinmu.
Umma, ina son haihuwa. Ina so na rama abin da ban ma masu Akila da Muhsin ba, ina so na rama shi. Wallahi ina son haihuwa Umma. Ina son haihuwa.
Ya haƙuri, ki daina kuka. Allah na nan, ki daina kuka. Ki ta istighfari. Ki ta istighfari. Allah mai yafe wa bawansa ne. Kuma wannan ya zama izina ga sauran mata na duniya akan irin wannan abubuwan da kika dinga yi. In za su halkantu, su halkantu. In ba su halkantu ba, shikenan.
A'a, kai! Kai, ya haka? Ku bari mana. Sake shi, sake shi, sake shi. Me haka?
Wai ba ta bani game ɗina ba.
Ya ta ki baki ga game ɗin, nawa game ɗin?
Nawa.
Ku daina wannan, kun ji? Ku daina faɗa, kun ji, ku sasanta kanku. Kun ji ko?
Me ya faru? Me ya faru?
A na zo na gansu ne suna faɗa a tsakaninsu.
Faɗa kuma?
Eh. Suna faɗa.
To me ya shafe ka? Mutumin da kai da baka ga mutuncin iyalinka ba kuma zaka zo ka ce zaka daidaita wasu? Na ruwanka da su?
Daga kuma in ga yara in musu faɗa akan abin da suke kuma sai ya zama laifi.
Iyali na iyalinka ne? Ina ruwanka da su?
Allah ba da haƙuri.
Amin amin.
Malaikum. A ka ji kawai saboda ƴaƴansa suna faɗa kuma wai na raba su wai abin ya zama laifi.
Alhaji Audu, me yake faruwa ne haka?
Wai ya zo wai zai wai yara na suna faɗa wai zai gyara musu tarbiyya, wanda bai gyara tarbiyyar ƴaƴansa ba wai shine zai gyara tarbiyyar ƴaƴana.
To kai da ƴaƴanka gaba ɗaya suka mutu akan titi ka zo ka ce zaka yi wani tarbiyya kuma ka ce zaka kula da tarbiyyar ƴaƴansa?
Allah ba ku haƙuri.
Amin.
To Alhaji Audu, dai ƙara haƙuri.
Ba Ka san matsalar rayuwar duniya.
A ƙara haƙuri sai a daure dai. Gaskiya ne wannan.
Idan ka zama mutumin kirki, idan aka ganka da wani sai a ɗauka shi ma mutumin kirki ne, amma da zaran an ga kana bibiyar wani shi ma ɗauka mutum banza ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Shi yasa ne mai wannan kashe.
Gaskiya ne, maganar Hausawa.
Saboda rayuwa.
Gaskiya ne.
Yawwa.
To Allah ya kiyaye.
Nagode.
Sai a ci gaba tarbiyya ko?
Ba damuwa,
A ci gaba tarbiyya yara.
Ita ƙaddara tana faɗowa ne kan wanda sunansa ya faɗa kanta. Hakan kuma ba wai yana nufin Allah baya son mutum ba ne.
Gaskiya ne likita. Yanzu menene ake ciki? Ya yanayin ciwon nashi yake?
Wannan shine sakamakon scanning da gwaje-gwajen da muka yi bayan samun sauƙin da Sani ya yi. Akwai wuraren tsare-tsare na cells da ke jikin mutum wanda suke da tasirin sarrafa ƙwayoyin haihuwa na ɗan adam, kuma su ne suke sanadiyar samar da haihuwar.
Gaskiya ya samu matsala a wannan gurin.
Likita, kamar daga can haka ƙasan ciki na nakan ji wani abu haka har yanzu yana suka na.
Ka yi haƙuri, ya bugu da yawa ne. Har hakan ya yi sanadiyar lalacewar jakar da ke da alhakin riƙe wannan matsayin na haihuwa. Gaskiya ba na tsammanin za ka ƙara haihuwa har abada.
Likita, me kace?
Kai haƙuri a bisa rashin zuwa da na yi ban gaishe ka ba. Sakamakon an min aiki sati 5 da suka wuce. Maganan da muka yi da kai a waya, ina daɗa baka haƙuri a kan shi.
A ba komai. Ya jikin naki?
Da sauƙi ba sauƙi. Domin akwai sabuwar jinya. Ban san ta yaya zan faɗa maka ba, wataƙila idan na faɗa maka za ka yi min dariya. A lokacin da nake so, a lokacin da nake ƙaunar haihuwa, a lokacin da nake tsananin nadama akan rasa 'ya'yana da na yi. A lokacin da na shirya ba ma 'ya'yana tarbiyya da babu wacce uwa da ta taɓa ba ma 'ya'yanta. Na rasa su. Bayan mun rabu ni da kai, mun yi aure ni da Yusuf. Duka da cin mutunci ya fara shiga tsakanina ni da shi. Har ta kai ga wata rana ya dake ni ya ji min ciwo, ba na iya tashi. Bayan gwaje-gwaje da likitoci suka gwada ni suka tabbatar da cewa magungunan da na dinga sha bayan rabuwa na ni da kai shi ya lalata min mahaifata. Sun zo za su wanke, suka ga cewa idan har suka wanke, kansa zai iya kama wajen. A taƙaice dai sun cire min mahaifata.
Allah ya ba mu dama, Allah ya azurta mu da 'ya'ya, ya ba mu mace, ya ba mu namiji. Wanda Allah sai ya ba wasu mace su ta neman namiji ba su samu ba, Allah ya ba wasu namiji su ta neman mace ba su samu ba, Allah ya ba mu gaba ɗaya. Amma muka tozartar da su, muka nuna ba komai ba ne, muka wulaƙanta su. To Allah ya ƙwace kayansa. Yau gashi arzikin duniya da duk wani abu na duniya bai dame mu ba kamar waɗannan 'ya'yan. Kuma gashi daga ni hakke ba wanda zai iya haihuwa. Dan ni kaina hatsarin da ne kwanaki likita ya tabbatar min ba zan sake iya haihuwa ba. Kuma ba za mu iya da 'ya'yanmu da suka rasu.
Laifina ne. Don Allah ka yafe min. Duk laifina ne ni na ja. Don Allah ka yafe min.
Akila, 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 Akila,